Ambassador Yusuf Imam Ogan Boye ai mutum ne jajirtacce, ba wai a ƙaramar hukumar Nasarawa ko kuma a mazaɓar Ƙaura Goje ba. Faɗin Najeriya, Ambassador Yusuf Imam Ogan Boye ya gina al'ummai wanda su ko da wani lokaci da safe so suke su ji inda za su yi aikin alkhairi. Barantana kuma a naɗa musu wani kambu na shugabanci.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Bala Kamis Ɗahiru, wanda aka fi sani da BKB Abdallah, Ambassador Yusuf Imam Ogan Boye, ɗan takarar ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Nasarawa.
Malam, me ke tafa da kai wani fili a yau?
Wanda ke tafa da ni, na zo in gode wa Allah. Da farko dai muna gode wa Allah, tsira da aminci su tabbata wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam. Abin da ke tafa da ni ta wannan kafa ta yaɗa labarai mai albarka ta Freedom Radio, mutanen da suka yi gangami wajen nuna goyon bayan su ga Ambassador Yusuf Imam Ogan Boye a matsayin ya zama ɗan takarar ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Nasarawa. Kuma inda na ji daɗi, ya amsa kiran waɗannan al'ummai, ƙungiyoyi da dattijawa da tsofaffi da yara matasa, wanda suka ce ya cancanta da ya fito wannan takara, kuma ya amsa kira.
Ma ba ka gani akwai ɗimbin 'yan takarkaru, ko da yake an riga an wuce wannan ɓangaren, ya kake gani zai iya tafikar da wannan ƙaramar hukuma idan ma a ce ya yi nasara a zaɓe mai zuwa?
A yadda nake tunanin cewar Ambassador Yusuf Imam Ogan Boye ai mutum ne jajirtacce, ba wai a ƙaramar hukumar Nasarawa ko kuma a mazaɓar Ƙaura Goje ba. Faɗin Najeriya, Ambassador Yusuf Imam Ogan Boye ya gina al'ummai wanda su ko da wani lokaci da safe so suke su ji inda za su yi aikin alkhairi. Barantana kuma a naɗa musu wani kambu na shugabanci, barantana a naɗa mai kambu na shugabancin da zai fito wannan takara ta ƙaramar hukumar Nasarawa. To dama mutum ne mai taimako, ya gina irin su Alhaji Ibrahim Ilyasu Rere, wanda su ko da wani lokaci so suke su ji an tashi a ce wai yau ina ne za a yi aikin alkhairi. Duk inda ka ji irin waɗannan matasa irin su Alhaji Ibrahim Ilyasu Rere, su Kamalu Dankowa, su Abdulaziz, su Rabiu Rabson, su ko da wani lokaci tunanin su ya za a yi a ce sun taimaki al'umma. To mun kuma Ambassador Yusuf Imam Ogan Boye shi ne ya gina su akan wannan, yaransa ne, shi ya rene su tun daga kankanta har suka kawo girman da suke iya taimakon al'umma. So mun a shi suka koya.
Amma wasu na ganin fa wani tsagin a nan karamar hukumar ta Nasarawa su ya kamata a ce sun yi wannan shugabanci, kasancewar shi a ko kansila ba taɓa gani ya yi, balantana a iya jinjina ƙarko ko kuma yanayin jagorancinsa ba.
To ka san an ce shi Ambassador Yusuf Imam Ogan Boye shi fa gada sama ne maganin cunkoso. Na opposite party ma sun ce Ambassador Yusuf Ogan Boye za su dangwala ƙuri'a ranar zaɓe. Kaga kuwa ai Ambassador Yusuf Imam Ogan Boye ya cancanci yabo. Kuma su kansu waɗannan mutane da kake tunani cewar kamar ba za su yi Ambassador Yusuf Ogan Boye ba, gaba ɗaya sun zo sun mara mai baya domin sun tabbatar da cewar jajirtaccen jagora ne, mutum ne da nasa yake yi kafin a naɗa mai kambu na al'umma.
Amma ba ka gani shugabancin ƙaramar hukumar Nasarawa wani gagarumin abu ne da yake da ɗimbin al'umma daga ɓangarori daban-daban, wakilcinsa a wurin Ogan Boye zai iya zama masa kamar wani tarnaƙi ko ƙalubale?
Ai Ambassador Yusuf Imam Ogan Boye ya riga ya goge da taimakon al'umma. Ka dubi fa dandazon mutanen da suke Lagos, akwai kamar wannan wanda na ma misali, irin mutanen da yake taimakawa irin su Kamalu Dankowa da shi wannan Alhaji Ibrahim Ilyas Rere. Ambassador Yusuf Imam Ogan Boye, saboda al'umman da yake da su, ya fa tsayar da shi wannan da nake gaya ma, Alhaji Ibrahim Ilyas Rere, ciyaman na wannan Apapa Local Government, Apapa Market. Sannan shi ne fito da Kamal Dankowa a wannan ƙaramar hukuma, kuma babu wanda bai ci zaɓe ba a tattare da su, kuma babu wanda bai goge a taimakawa al'umma ba.
Ba ka gani yanzu da ake samun musamman ƙalubale a ita kanta jam'iyyar taku na 'yan tsagin Abba tsaya da kafa daban, 'yan tsagin su ma Madugu daban, wannan zai bada matsala musamman ga shi zaɓen da za ka kasancewar ba san wani tsagi kuke ba?
A'a, ai in kamar yadda kake magana cewar wai Abba tsaya da kafarka, ai duk wanda ya san ɗariƙa Kwankwasiya, in dai kai halattacce ne na ɗariƙa Kwankwasiya, ka tabbatar da cewar shi Abba mai biyayya ne ga jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma duk halattaccen ɗan Kwankwasiya baya rawa.
Menene saƙonka na ƙarshe ga musamman su matasa da kuma al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa?
Saƙona na ƙarshe godiya ce kawai da goyon baya da suka nuna wa Ambassador Yusuf Imam Ogan Ɓoye. Sun tabbatar min da cewar kai adadin mutanen da suka ya taimaka, akwai wasu yara ma da suka ce in kawo saƙonsu na godiya wanda ya biya wa WAEC. Suka ce dan Allah suna son su ji na zo kafan nan ta yaɗa labarai na isar da saƙonsu ga Ambassador Yusuf Ogan Ɓoye. WAEC ɗinsu ta yi kyau, babu wanda bai samu nan credit ba. Don haka al'umman ƙaramar hukumar Nasarawa sun ce za su fito da na opposite party. Ka dubi mutanen da aka ɗiba a ranar da ya yi taronsa na ƙarshe na kamfen, ranar 20 ga watan nan da ya wuce na 10 2024, mutanen da aka ansa sama da 300 ba ƙanana ba ne ba, jajirtattu ne a wancan jam'iyya, a waɗancanan ka kenan, wanda sun cusa musu wata aƙida, suka ga ba za su iya bin wannan aƙidar ba, bari su taho jirgin fitan talakawa Ambassador Yusuf Imam Ogan Ɓoye.